Muna gode wa Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai da ya kaddara mana haɗuwa a wannan karo a bayaninmu da muke game da waɗannan kwanuka masu alfarma, masu daraja, kwanuka 10 na watan Zulhijja. Yan uwa masu daraja, duk ga wanda yake bibiyar wannan shiri, shirin da muka yi a baya ya karkata ne, ya waiwaya zuwa ga hanyoyin da ya kamata mutum musulmi ya kamata ya tsara wa kanshi domin amfana da waɗannan kwanuka masu alfarma ƙididdigaggu guda 10 da muke cikinsu na watan Zulhijja. To yau za mu tafi bayani akan irin yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya zaɓi waɗannan kwanuka, yake linka ayyukan alkhairi a cikin wannan kwanuka. Kamar yadda muka faɗa, ‘yan uwa, sanin kowa ne Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai, mai iko ne akan komai, kuma yadda ya tsara haka abubuwa suke tafiya. Yadda ya faɗa ɗin nan, ya ga damar abu ya kasance, haka yake kasancewa. Cikin wannan tsari nashi da irin yadda ke gudanar da lamuransa a duniya ga baki ɗayanta, ya tsara mana haka. Ya zaɓi waɗannan kwanuka masu alfarma, kwanuka guda 10 a watan Zulhijja, na farkon watan Zulhijja, ya ba su wannan ƙimar da matsayi, ya kasance yana linka ayyuka na alkhairi, yana linka ladan a cikin wannan. Hadisi ya inganta, hadisin da Imam Albani ya inganta shi, hadisin da Imam Darimi ya rawaito shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa babu wani aiki azka inda Allah da ya fi tsarkaka, ya fi tsafta a gurin Allah Maɗaukakin Sarki, wala a'zamu ajaran, babu wani aiki da ya fi girman lada a gurin Allah Maɗaukakin Sarki, min khairin ya'maluhu fi ashr al-adha, fiye da aikin alkhairi da mutum zai aikata shi a kwana 10 na kwanukan layya, ma'ana daga 1 ga watan Zulhijja zuwa ranar layya. Ƙila, sai sahabbai suka ce, ya manzan Allah, walal jihad fi sabilillah? Wannan kwanuka da ayyuka da ka faɗa ɗin a cikin wannan, ko da jihadi ne kuwa? Qala walal jihad fi sabilillah. Wasu ke cewa ko da jihadin ne kuwa, har shi bai kai ɗaukaka da kima da daraja da girman lada a gurin Allah Maɗaukakin Sarki ba na mutum ya aikata ayyukan alkhairi a cikin waɗannan kwanuka guda 10. Masu sai kawo togaciya game da wancan tambaya da suka yi masa akan maganar jihadi, so da girman jihadi da yadda ke da kima da matsayi addinin Musulunci. Ya ce shi wanda ya fita jihadin bai kai wanda ya tsaya ya amfani da wannan damar ba ya aikata ayyukan alkhairi a cikin waɗannan kwanuka guda 10, sai dai me wanda ya fita jihadin nan da ransa da dukiyarsa, amma haka ya tafi bai dawo da komai ba. Ya tafi da dukiyar nan ya ba da ita gurin ɗaukar kalmar addinin Allah, gurin a fita ai jihadi, dukiyar ta tafi, sannan kuma shi ma ya rasa ransa gurin ɗaukar kalmar addinin Allah. To wannan shine zai daidai da wanda ya kasance ya tsaya ya aiki da ya dace a cikin waɗannan kwanuka. Duba ga irin yadda Allah yake linka ayyuka. Ibadar ce da ake yin ta a wasu ragowar kwanuka, ita ce za ka yi ta a nan gurin. Azumin ne dai daga fitowar alfijir zuwa faɗuwar rana, ba ƙara masa lokaci ba, ba ƙara masa tsayi ba. A'a, irin yadda ake so ka yi azumin a koyaushe wurin tsaya ka kyautata shi ne, shi ne dai ake so ka yi shi a waɗannan kwanuka, amma kuma ladan ka duba ga irin yadda Allah ya linka shi linkin ba linkin. Sallar ce dai irin wadda aka ce ka yi ta, irin ta ce ake so da nutsuwar da yin ta yadda ya kamata, irin yadda ta dace da irin koyarwa ta manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, irin ta din ce aka ce a nan din ma ka zo ka yi ta, amma kuma aka lillinka mata ladan da makamanta irin wannan. Sadaka ce irin wacce ake so ka yi ta can gurin, ka nufi Allah maɗaukaki da ita, ka ɓoye ta, ka girmama wanda zaka ba, ka mutunta shi, irin ta ɗin ce dai wadda ake so ka yi ta a kowane kwanuka na kwanukan shekara. Ita ɗin ce dai a waɗannan kwanuka na 10 na wannan farkon watan Zulhijja da ake so ka yi ta ɗin, amma kuma Allah maɗaukaki ya linka mata ladaddakinta fiye da wadda za ka yi ta a wani lokacin. Haka dukkan ragowar abubuwa, haka zikirin zai zama, haka abubuwa addu'o'in, inda dama addu'a ibada ce. Ladan da Allah zai baka a wancan shi a wannan kwanukan sai ya linka shi, ya ruɓanya shi. To kaga wannan duk yana cikin abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya zaɓa ya kuma fifita. Da haka ɗan uwa, wallahi ka sani cewa kana cikin alkhairi. Matuƙar za ka tsaya ka yaƙi zuciyarka, ka tsaftace zuciyarka a cikin waɗannan kwanuka, to ka sani cewar muna maka bishara da linkawar ladanka a gurin Allah Maɗaukakin Sarki. Allah Maɗaukakin Sarki sai ya lillinka maka ladanka ta inda baka tsammani. Allah zai shiga cikin lamuranka ta inda baka tsammani. Kwanuka 10 kaɗai ake so ka bashi, ka ba da su, ka sadaukar da su gabaki ɗaya saboda Allah Maɗaukakin Sarki.
Ka tsaya kai abin da ya dace a cikin waɗannan kwanukan, za ka ga abin da baka tsammani fiye da yadda kake tsammani na alkhairai da za su zo su baibaye ka a rayuwarka. Za ka kankarar zunubai ta inda baka tsammani. Za ka sauƙaƙa al'amura da Allah maɗaukaki zai ringa maka su a cikin wannan wata mai tarin albarka. Da haka yana ɗaya daga cikin abin da nake ƙara kiran 'yan uwa, nake ƙara jinjina mana, ya kamata mu tsaya mu zage dantse. Bayan wannan, a cikin waɗannan kwanuka masu daraja, mun yi ishara a karatunmu na baya akan akwai wasu muhimman ibadoji da ya kamata mu zage musu a cikin wannan wata. Abu na farko shine azumi. Wani azumin kuma yana ɗaya daga cikin abin ibada mai girman gaske a cikin waɗannan kwanuka. Ana so ka azumta tun daga ranar 1 ga wata har zuwa ranar 9 ga wata. Domin ran 10 ga wata ba azumi, ranar idi ce. Ranar idi haramun ne yin azumi a cikinta addinin musulunci. Kwama tara ɗin nan, kwanuka 9 ɗin nan, ana so ga duk wanda Allah ya bashi dama. Sani wallahi alkhairi ne mai girman gaske, alkhairi ne yake kewaye da kai. Ka zage dantse ka zamo ka azumci waɗannan kwanuka. Domin rana guda ɗaya in ka yi ta saboda Allah, Masu yana gaya mana Allah masu zai nisantar da kai shiga wutar jahannama tsawon shekara 70. Ko shekarar duniya ce irin tamu na a ce shekara 70, rayuwar fa mutum kenan ga baki ɗayanta. Tunda galibi al'umma maza sallam kamar da ya inganta a hadisi ba a wuce 60 ko 70 ne. Daga nan kuma shikenan, in dai ƙara akan 70 to bonus kake ta ci misali. To a ce rayuwarka ga baki ɗaya to fa a ce me shekara 70 misali. Kuma ka duba fa shekarun ba irin namu ba ne ba, ba irin namu na duniya ba ne ba. Ko namu na duniya ne ka duba gani shekara 70 tana da yawa. To wannan fa kwana ɗaya kenan, balle a zo a ce kwana 10 ko ce kwana 9 ka azumce su gabaki ɗaya. Ka duba ka ga irin alkhairin da zaka samu. Ya kamata yan uwa kan mu haramta wa kanmu wannan alkhairin. Azumin yana da matuƙar muhimmanci, musamman kuma azumin me? Azumin ranar Arfa. Mai zama azumi ne mai zaman kanshi shi karan kansa. Maza sani na faɗa hadisi ingantacce yake cewa azumin Arfa yana kankare zunubi ne na shekara 2, shekara ta wuce da shekarar da za ta zo. Ka duba fa ka gani irin wannan yadda Allah wanda yake ƙaunar mu, irin wannan sauƙi na addinin musulunci, irin yadda Allah wanda yake san mu, yake tausayin mu, yake ta kusanto mana ayyukan alkhairi irin wannan. Amma fa ka sani wallahi cewar babu wanda zai samu wannan dacen, ba wanda zai samu wannan garaɓasar, ba wanda zai samu wannan bonanzar ya shiga cikinta, wallahi sai wanda Allah ya wafaka shi. Da daga cikin yan uwa suna rayuwa za su kai wannan lokaci amma wallahi ba su iya azumtar wannan ba. Saboda me? Saboda rashin azama da take tattare da su. So ya kamata kar mu kasance mun haramta wa kawunan mu wannan alkhairi. Kullum ya kasance muna tsere tsere muke yi, mu zama sabbaquna ila alkhair wurin aikata wannan abubuwa. Yan uwa masu daraja, mu sani azumi yana da falala, musamman azumi a waɗannan kwanuka. Musamman kuma falala tana ƙaruwa, tana lunkuwa ranar Arafa. Duk abin da kake yi kasance idan kana da wasu ma uzurrukan da za su iya hana kan azumi, wanda a matsa uzuri kankani a iya hammal, a iya haƙuri da shi, ai wannan azumin a raye wannan kwanukan da yin azumi, azumi da dukkan ragowar nau'ikan ibada. Duk irin uzurin ka daure masa, ka fahimci irin girma da falalar take tattare da waɗannan ayyuka. In ka fahimci girman da falalar da matsayin da zaka samu, wannan duk wani ƙananan abubuwa da zaka ji na uzurrukan nan naka zaka gansu masu sauƙi ne, zaka iya ture su ka tunkuɗe su ka haƙura da su, saboda hangen abin da ya fi wannan girma, abin da ya fi wannan uzurin naka muhimmanci da komai shine samun yardar Ubangiji. Tattara waɗin samun wannan ladan, kwaɗayin abin da ke gurin Ubangiji na samun yardarsa, samun ƙaunarsa, samun ka zama cikin bayinsa na gargaru, ka zama cikin bayin Allah masu jin tsoron Ubangiji. Ba abin da ya kai wannan falala wallahi, ba abin da ya kai wannan kima da daraja. Da ya kamata yan uwa mu zage dantse. Duk yi abin da za mu yi ya kasance azumin nan na watan na Arafa, ranar Arafa, kar mu sake da shi. Ragowar kwanukan mu zage dantse. Azumin Arafa mu ƙara jinjin, mu ƙara zage dantse, mu yi ɗamara, mu yi masa shiri. Domin mai azumi ne da insha Allah ta'ala muka yi shi saboda Allah, muka nufi Allah da shi, muka muka yi shi yadda ya dace, to fa ka sani cewar ga irin abin da zai kankare mana zunubai ne na shekara 2. Ka duba gani irin alkhairin da Allah mana sarki ya tanada mana game da wannan abu. Da haka yan uwa, ina jan hankalinmu akan mu haƙura akan dukkan wasu abubuwa na soyayyen rayukanmu. Za ka zo rana ka ji ka ce akwai tsananin rana, ana zafi, ina da tafiye-tafiye, ina da uzuri kaza, ina da kaza, ina da kaza. Duk abin da zama ba na larura ba ne ba, ba ƙin yin sa idan a wannan ranar Zai iya cutar da al'umma ba ne ba, ko zai cutar da kai, zai cutar da iyalinka, zai cutar da al'umma. To ya kamata ka haƙura da shi ne ka tsaya ka yi wannan abubuwa. So su wannan abubuwan takaitattun kwanuka ne. Misali, wani zai zo ya je ce yana da uzuri kaza, in yi aiki mai wannan kaza ba zai iya yin kaza ba, zai iya yin wannan azumi na ranar Arfa ba. Ya kamata ka haƙura da ko menene za ka yi wannan, ka tsaya ka azumci wannan azumi, domin wannan abin da zai iya wuce ka za ka iya rama shi a wasu kwanukan. Kana kwanuka 360 da wani abu a gaba, amma wannan fa in ya tafi shikenan ya tafi, wala ba zai ƙara dawowa ba sai wata shekara kuma. Kaga duk mai hankali mai basira kamata ya tsaya ya auna ya ga wannan abubuwan, ya kamata ya iya haƙura da wasu abubuwan akan yadda zai samu yardar Ubangiji a cikin waɗannan kwanuka. Domin kwanuka ne takaitattu, in suka tafi ba lallai ba ne ba su iya dawo maka kai kana nan da ranka da lafiyarka. So ya kamata wanda kake da shi, dama da kake da ita a yanzu da Allah ya baka lafiya, ya baka hankali cikakke, ya maka komai da iko, to ka tsaya ka yi amfana da waɗannan. Kar ka dinga tunanin sai ga nan gaba za ka yi saufa saufa, ƙarshe ba lallai ba ne mai zamo za ka iya amfana da. Allah ya datar da mu.